To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani, akwai wani rahoto da muka samu. Ranar Juma'a 22 ga watan 11 na wannan shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 5 na yamma, wani bawan Allah mai suna Zulkifil Abdullahi ya zo police station na 'yan sanda da ke Bebeji, ƙaramar hukumar Bebeji, inda ya shigar da ƙorafi akan cewa akwai 'yarsa an neme ta an rasa, 'yar kimanin shekaru 4, Nabila, ta ɓata. Wanda bayan ya shigar da wannan ƙorafi, 'yan sanda suka ci gaba da gudanar da bincike, wanda kuma da aka ci gaba da bincike sai wato washe gari ranar 23 ga wata ya ƙara dawowa wajen 'yan sanda, ya faɗi cewa fa an kira shi a waya, an ce wannan 'yar tasa an yi garkuwa da ita, kuma sai an ba da kuɗin fansa naira miliyan 3, wanda kuma aka ba shi cewa to fa in kwana ɗaya ya ƙaru akan wannan rana, to duk kwana ɗaya za a ƙara kuɗin naira miliyan 1 a kai, wanda kuma in ba haka ba za a kashe ta. Bayan samun kuma wannan rahoto da ya sanar da mu, da aka kira shi aka sanar da shi, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da Dogon Aiki, ita da dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin OC anti-kidnapping SP Aliyu Muhammad Awal, tare da basu umarnin lalle lalle a tabbatar da wato an kuɓutar da wannan yarinya, kuma an kama duk wanda ya yi garkuwa da ita. Wanda alhamdulillahi tun daga nan aka shiga daji ana ta bibiya har aka kai ga nasarar wato kama wannan matashi da kuke gani da fuskar kasuganka, wanda kuma bayan an kama shi bai wata wata bai tabbatar da cewa wato shi ya saci wannan yarinya, kuma shi ya nemi a bashi wannan kuɗin fansa. To an je wato har ƙaramin hukumar Dawakin Kudu an samo wannan yarinya a garin Luran, wanda ya kai ta wurare. Bayan nan akwai inda ya kai ta wato garin Kumurya, ƙaramar hukumar Bunkure, wanda duka matan da ya je aje wannan yarinya a wannan kwanaki 6 ga su nan, wato an zo da su, wanda kuma daga binciken farko ya tabbatar da cewa ya je ne ya nuna cewa wai 'yar gidan abokinsa ce wanda ya kawo ajiye ta, uwar bata nan. To dai gashi za ku ji daga bakinsa, wanda kuma ya riga ya zo hannu, kuma sani da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu. Amma kafin nan ga mahaifin wannan yarinyar da ya kawo wannan rahoto na batan yarinya da kuma aka nemi kuɗin fansa a wurinsa, wanda za ka ji. A taƙaice za ka mana a ya ka ji da ka ga ka nemi wannan yarinya ka rasa?
Alhamdulillah.
Da ƙarfi za ka yi magana fa.
Alhamdulillah. Da na je wannan yarinya na rasa, bayan sanar da ni na shiga wani ɗimuwa da tashin hankali wanda ban taɓa shiga ba.
Nawa suka nemi ka bayar da suka kira ka a waya?
Sun nemi ba da miliyan 3, bayan kowace rana miliyan 1 za ta ƙaru akan miliyan 3 inda har ban ba su wannan kuɗin ba.
Yanzu ina yarinya take?
Ga ta a hannuna.
To ya ka ji da ka ga a cikin ikon Allah an kuɓutar da ita?
Farin ciki na ba zai misaltu ba gaskiya a wannan lokaci.
To shi wannan ka san shi ne?
Ban taɓa ganin shi ba, ban kuma san shi ba.
To Allah ya bata lafiya.
Amin amin.
A kai mun magana da ƙarfi, kaga kana sun koyar da kai magana za ka yi min da ƙarfi. Me sunanka?
Saifullahi Abba.
Na?
Saifullahi Abba.
Shekarunka nawa?
23.
A ina kake da zama?
A Wudil.
Wani unguwa?
Ƙofar Fada.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labari tiryan tiryan me kai aka kamo ka?
Eh, na je garin Daka Tsalle neman aiki.
Da ƙarfi mana kai.
To na nema aikin, na nema ban samu ba. Na dawo gida da magariba. Na dawo gida ƙarfe 5. Kawai sharin shaiɗan zuciya ta raya min wannan abun.
Wani abu ta raya ma?
Da na ganta a ƙofar gida.
Ita wa kenan?
Wannan yarinya.
Ina take?
Ga ta nan.
To ina jin ka. Da ƙarfi za ka yi magana fa.
Sai na tafi da ita. Ƙarfe 5 sai na je gidan ƙanwar ƙanin mahaifinmu.
A wane gari ka ɗauke ta?
Daka Tsalle.
To.
Bebeji Local Government. Sai muka je Luran ɗin. Na ce ga 'yar gidan abokina nan da Allah sa ajiye nan da kwana 3.
Wa ka bawa farko?
Maryam.
Ina take?
Ga ta nan.
Ya kuke da ita?
'Yarta ce take ƙauren auren ƙanin mahaifinmu.
To dago kanka mana, ina jin ka, dago kanka kowa ya ganka.
Yawa. Na ba ta ita ta yi kwana 5 sai muka je gidan 'yar uwar
To me yasa ka ɗauke ta daga gidan farko da ka kai ta?
Eh, kawai ta suka yi mu je mu ɗan gaisa da ita. To sai muka tafi da yarinyar. Sai muka ɗan batta ta yi kwana.
Nawa ka nema a baka?
Miliyan 3 ne.
In ko ba haka fa?
Duk dokar da ka sa, umarnin da ka faɗa muke so ka maimaita.
Eh, ca ne duk kwana ɗaya in ta ƙaru miliyan 1.
Me ya kai ka yin wannan abu?
Daga ƙarshe kuma aka ce, na ce miliyan 2 ma ya bayar za a sake ta. Dama yau za a kai ta can police an sake ta.
To Tsaya, kai me ya kai ka yin wannan abu?
Kawai tsautsayi, sharrin shaiɗan.
Na?
Sharrin shaiɗan.
Sharrin shaiɗan.
Da tsautsayi.
To me ya kai ka cewa kuma za ka kashe ta?
Kawai ina faɗa don a samu kuɗin ne, ba wai kashe.
To kamar yadda kuka gani dai, in mun kammala bincike za mu gurfanar da shi a gaban kotu. Mun kama masu laifi da dama kafin wannan, amma gaskiya irin abubuwan da muka ga mutumin nan yayi, irin abubuwan da muka ga mutumin nan yayi, yana mana cewa ƙwararre ne wajen irin waɗannan ayyukan. Kuma alhamdulillah ya zo hannu. Daga zuwan sa hannu yanzu an fara samun masu ƙorafe ƙorafe a kansa na cutar kuɗi da yawa mutane, wanda kuma da zarar mun faɗa da bincike gaba ɗaya za mu gurfanar da shi a gaban kotu. Za mu yi amfani da wannan dama mu ƙara godiya ga al'umma na addu'o'i da suke yi da kuma haɗin kai da suke bamu a kowane lokaci. Sannan ku sani mun riga mun faɗa fa, mai laifi fa bai da gurin zama a jihar Kano. Kai kar ma mutum ya yi. Sannan kuma duk wanda fa ya fito a cikin jihar Kano ya ce wai zai na aikata irin waɗannan manyan laifuka, to fa ba za a bar shi ba, zai zo hannu kuma za mu nuna muku shi don ku gan shi ku kiyaye. Eh, an ce gani ga wane ya ishi wane ko? To da zarar mun kammala bincike a kansa za mu gurfanar da shi a gaban kotu. Muna godiya da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci.